Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je ma'aikatar shari'ar Amurka ta wallafa ƙarin dubban bayanai masu alaƙa da mutumin nan da aka samu da laifukan lalata, wato Jeffrey Epstein. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin Isra'ilar ba za su fice baki ɗaya daga zirin Gaza ba. A Najeriya kuwa, wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da matafiya a ƙauyen Zak na ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato.
Za su zo Sabon Layi wurin Maulidi, a ciki har da ƙananan yara. Suna cikin zuwa sai 'yan bindigan daji suka fita kan hanya, suka sare su, suka sauke su duka, sannan suka ɗiba su zuwa daji. Mutane 28.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yayin da kuma ake nuna damuwa kan ƙirƙirarriyar basirar AI, wata ƙungiya a Najeriya ta fara baiwa matasa horo kan yadda za su amfana da ita.
Ko mutum ya farga ko bai farga ba, za a iya amfani da AI wajen taimaka masa, kuma za a iya amfani da AI wajen cutar da shi. Dukkanin al'umma sun fahimci meye AI, ta yaya za su iya amfani da AI wajen inganta rayuwarsu.
Za mu je jamhuriyar Nijar a cikin shirin, har ma mu je ƙasar wato Morocco kai tsaye, inda ake ci gaba da gasar kofin cin nahiyar Afirka ta 2025, amma bari mu fara da labaran duniya. Ma'aikatar shari'ar Amurka ta wallafa ƙarin dubban bayanai masu alaƙa da mutumin nan da aka samu da laifukan lalata da ƙananan yara, Jeffrey Epstein. Wannan ce wallafa mafi girma tun bayan fara binciken. Cikin bayanan da akwai saƙon imel da wani mai bincike a ma'aikatar shari'a ya aike da su cewa shugaba Donald Trump ya sha yin tafiye-tafiye a jirgin Epstein fiye da bayanan da aka ba da tun da farko.
The email was sent on the 7th of January 2020 when Donald Trump was still in his first term of office.
Wakilin BBC ce saƙon imel ɗin an aike da shi ne ranar 7 ga watan Janairun shekarar 2020, lokacin da Mr. Trump ke ɗin yake ofis a matsayin shugaba a wa'adin mulki na farko. Mataimakin shugaban tawagar masu binciken ya yi bayanin balaguran da Mr. Epstein ɗin da Trump da kuma Ghislaine Maxwell suka yi a lokacin da ake ƙoƙarin bincike a kanta. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin ƙasar ba za su fice baki ɗaya daga zirin Gaza ba, a wani mataki da ake ganin zai janyo cikas a shirin Amurka na zaman lafiya a yankin. A jawabin da ya gabatar ga shugabannin yankunan da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suke, Israel Katz ya kara da cewa idan lokaci ya yi, za a samar da rundunar sojin Isra'ila maimakon a zaɓa cikin Falasɗinawan da suka rasa mahallansu. Wannan dai na nufin zama daram ga 'yan kama wuri zauna da ke wurin sama da shekaru 20. Tun da fari dama dai Firaminista Benjamin Netanyahu ya sha ta cewa zai faɗaɗa matsugunan Yahudawa a zirin na Gaza. 'Yan tawayen Houthi a Yemen da gwamnati da ƙasashe ke marawa baya sun cimma yarjejeniyar musayar fursunoni kusan 3,000 a tsakaninsu. Wakilai daga dubban wato dukkan ɓangarorin biyu sun tabbatar da cimma matsayar da ke zuwa bayan kusan makonni 2 da tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Oman ta jagoranta.
If it takes place, this would be one of the biggest prisoner swaps since the war in Yemen erupted.
Wakilin BBC ya ce idan hakan ta tabbata, wannan zai zama musayar fursunoni mafi girma tun bayan barkewar yaƙi a Yemen sama da shekaru 10 da suka gabata. Wani mai shiga tsakani a ɓangaren 'yan Houthi ya ce gwamnati za ta sako mambobinsu 700,000, inda su kuma za su yi musayarsu da fursunonin ɓangaren gwamnati 1,200. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Yemen, Hans Grundberg, ya ce suna fatan wannan zai buɗe wata hanya da fursunoni da mayaƙan za su samu sauƙin wahalar da suke ciki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta koma fitar da ma'adinan cobalt da ake amfani da shi wajen haɗa kayan latironi bayan dakatar da fitar da shi na watanni 10 da nufin daidaita farashin sa da sauran ƙasashen duniya. Ministan kusin wato kuɗin ƙasar Dodo Wamba ya ce matakin da aka gabatar ya yi amfani, kuma za a fitar da sabon tsarin yadda fitar da ma'adinin zai kasance. Ya ce farashin cobalt dai ya karu da kusan kashi 50 cikin 100, inda a baya ake sai da tan ɗaya kan farashin dala 22,000, yanzu kuma ya kusan kaiwa dala 50,000. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo dai na sahun gaba a duniya wajen samar da ma'adinin na cobalt da ake amfani da shi wajen yin batiran wayar salula da kayan latironi Mota mai aiki da lantarki. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gwamnatin sojin Myanmar na amfani da azabtarwa da barazana ga farar hula da tilasta musu fita kaɗa ƙuri'ar zaɓen da ke tafe. Volker Turk ya ce sojoji na amfani da matakin kan duk wanda ya nuna ra'ayinsa bai zo ɗaya da muradinsu ba. Ya yi gargaɗin cewa mutane na cikin ƙalubale da firgici daga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke adawa da gwamnatin sojin ta Myanmar. Zaben dai za a yi shi ne a ranar 28 ga watan nan na Disamba, kuma shine na farko a ƙasar tun bayan hamɓarar da mulkin shugaba Aung San Suu Kyi da sojoji suka yi a shekarar 2021. Sai dai kuma an cire 'yan takarar jam'iyyun adawa, kuma lamari ne mai matuƙar wuya a gudanar da zaɓen a wuraren da 'yan tawaye suke iko da shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da matafiya 28 a ƙauyen Zak na ƙaramar hukumar Wase ta jihar Plateau. Rahotanni sun ce mutanen da suka hada da maza da mata da ƙananan yara na kan hanyar su ne daga ƙauyen Zak zuwa Sabon Layi domin halartar taron Maulidi lokacin da 'yan bindigar suka yi awon gaba da su. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Lahadin da ta gabata, inda suka tare su a kan titi tare da kaɗa su cikin jeji. Shafi'u Sambo shine shugaban matasan ƙaramar hukumar Wase, ya mun ƙarin bayani.
Wasu 'yan uwanmu sun fito daga Zak za su zo Sabon Layi wurin Maulidi, wanda suka ɗauki wata mota mana kiranta Wuta Sallau, mutane 28 a ciki har da ƙananan yara. Suna cikin zuwa sai 'yan bindigan daji suka fita kan hanya, suka sare su, suka sauke su duka, sannan suka ɗiba su zuwa daji.
Mutum nawa aka ɗauka?
Mutane 28. Akwai ɗan Ciroma ana kiran shi Abdullahi, akwai Abubakar, akwai shi babban malamin su sunan shi Musa, akwai su Sa'idu, sauran mutane dai wanda ba zan iya lissafa suna duka ba.
Kamar daga ɓangaren mahukunta, wani irin martani suka iya kaiwa bayan faruwar wannan lamarin? Kun iya sanar da su me aka yi?
Eh, to mun sanar da su dai gaskiya sun kawo mana ɗauki da gudumawa daga can kamfanin Zirak, wani kawai da ke saman mu. To aka fita da 'yan sa kanmu da sauran al'umma, aka fita aka fansama domin a ji inda suke, amma har yanzu Allah bai nuna mana ba.
Bayan ɗaukarsu sun iya tuntuɓar iyalan waɗanda aka ɗauka?
A'a, ba su kira ba, su 'yan bindigan daji ba su kira cewa ga 'ya'yanku a wurinmu, ga abin da kuma ake ciki ba.
To wani labari kuke samu yanzu?
To labari dai ana gaya mana cewa a wani gu akwai wani can wurin gefen Kukawa ana sa sun yi ta wurin. To kasan shi Kukawan ya haɗu daga wurin zuwa daji, wani dajin na kiran shi dajin Madam, daga wurin ya tsallaka zuwa Yankari, daga Yankari shine linkin ana sa har zuwa can wurin dajin Sambisa, wannan wurin akwai kungurmin daji.
Ko da na tuntuɓi mai magana da yawun gwamnan jihar Plateau, Gyang Bere, kan wannan batu, ya ce za su fitar da ƙarin bayani a nan gaba. Na kuma yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Alabo Alfred, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a yankin arewa ta tsakiya da arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan bindigar ke kai hari kan al'umma masu rauni tare da yin garkuwa da ɗalibai da wuraren ibada. Sai dai a jiya Litinin ne gwamnatin ƙasar ta ayyana masu garkuwa da mutane da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a matsayin 'yan ta'adda, matakin da ke ƙarfafa musayar bayanan sirri da haɗin gwiwar jami'an tsaro tare da baiwa hukumomi damar ɗaukar matakai cikin gaggawa. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, 'yan tawayen MPLJ ne da ke adawa da mulkin soja a ƙasar suka lalata bututun mai mafi girma a Afirka. A ranar Lahadin ƙarshen mako ne dai ƙungiyar 'yan tawayen ta kai wani sabon hari kan bututun man. Wannan harin yana nuna gazawar sa ido kan batutuwan wato bututai tare kuma da bayyana ƙarfin ƙungiyar na aiwatar da barna mai yawa akan wannan arziki na ƙasa, lamarin da ke nuna buƙatar gaggawa ta ƙarfafa tsaro a waɗannan wurare. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa ce da ta fitar jim kaɗan bayan yaɗuwar hotunan faifan bidiyon da ke yawo a shafukan sada zumunta waɗanda suke nuna tashin bama-bamai a lokacin da aka kai harin, inda a ciki aka ga yadda wuta ke ci balbal yayin da mai ke kwarara ga ƙasa. Ƙungiyar tawayen ta MPLG ta ɗauki alhakin harin da aka kai kan bututun a Jauro da ke yankin na Agadem, gabacin yankin Difa. Rukunin MPLG ya yi nasarar kai wannan gagarumin hari kan bututun wanda a halin yanzu baya aiki. Wannan harin dai na bayan nan na zama barazana ga wannan ƙasa da ke dogaro da mai wajen samun kuɗaɗen shiga, ta haka kuma zai iya haifar da ƙarancin mai a ƙasar, abin da masana tsaro irin su Abdurrahman Alkasim ke cewa wannan ba irin aikin ƙungiyoyin tawaye ba ne.
Wannan hwashe-hwashe na bututun mai da su ƙungiyoyin nan na tawaye suke yi a gaskiya ya bambanta da abin da ake ce ma aikin tawaye. Kusan ana iya fassara shi da ayyuka na ɓanna ko na ta'addanci, tunda ga ƙa'ida ƙungiyoyi na tawaye ƙungiyoyi ne waɗanda suke da revendication wanda ake cewa na siyasa, wanda suke neman ko 'yancin gashin kai ko wasu manuhohi na siyasa. Amma in ƙungiyar tawaye ta koma tana ɓanna ta abin da ya shahi dukiyar ƙasa da dukiyar al'umma, ya zo daidai da abubuwan da suka riƙa faruwa bisa pipeline na Niger Benin, wanda kungiyoyi na ta'addanci na Lakurawa suke kai musu hare-hare, su ma abin da suke ya zo iri ɗaya, baya da bambanci.
MPLG ta ƙara da cewa za ta ci gaba da kai irin waɗannan hare-hare har sai an biya halattattun buƙatunta na siyasa. Wannan dai shine karo na uku da ƙungiyar ta kai hari kan bututun man tun daga watan Nuwamba kawo yanzu. Sai dai a cewar Abdurrahman Alkasim, akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace don kawo ƙarshen wannan matsala ta fashe-fashen bututun man.
Gwamnati bai kamata ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar duk matakan da ya kamata ta ɗauka da goyon bayan al'umma da na'urori na hangen sararin samaniya da ƙara ƙarfin soji. Amma kuma in tabbas ƙungiya ce ta tawaye wadda ke ikirarin a kai, wanda take da manuhohi na siyasa, to kamar irin da yake iya faruwa kowace ƙasa ta duniya, kuma na iya zamana da su, ana iya tattauna da su kamar yadda aka tattauna da wani ɓangare na 'yan ƙungiyoyin na tawaye wannan 'yan shekaru da suka wuce, wanda wasu daga cikin su ma sun kuma koma mutane masu ayyuka na al'umma. Kenan su ma ya kamata a aza wani tsari na tattauna da su saboda a kiyaye dukiyar al'umma, a kiyaye dukiyar ƙasa, kuma waɗanda suke iya shiga tattauna su shiga, wanda ba su iya shiga kuma gwamnati ta ɗauki mataki na yaƙa su, kuma a nemi gudunmuwa daga ƙasashen da ke ba su kariya wanda suke zamana da su, tunda ba cikin ƙasa ba suke bullawa ne suke suna wannan abubuwa.
Ƙungiyar tawaye ta MPLG ta ce tana fafutukar kawo ƙarshen mulkin soja ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tare da neman a sako hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da sojojin mulkin ke ci gaba da tsarewa.
A gaida Tchima Illa Issoufou. To, 'yan majalisar Isra'ila sun amince da tsawaita dokar da ta baiwa gwamnati damar hana 'yan jaridar ƙasashen waje gudanar da aiki a ƙasar. Dokar da 'yan majalisa 20 suka amince da ita, 10 kuma da waɗanda ba su amince ba, za ta baiwa iko wato za ta baiwa gwamnati ikon hana shigar 'yan jarida ƙasar, wadda aka fara amfani da ita tun bayan fara yaƙin Gaza. Gwamnati ta samu ƙarin shekaru 2 na hana 'yan jaridar, ciki har da lokutan da ake zaman lafiya. Ga rahoton Abdu Halilu.
A rufe tashar kan doka, an yi amfani da ƙarfi wajen dakatar da cibiyar sadarwa ta Qatar game da matakan da aka ɗauka domin toshe watsa shirye-shiryenta a watan Mayun 2024. Isra'ila ta tuhumi kafar ta Al Jazeera, wacce ta kasance mai labarai da sojojin Isra'ila ke gani a matsayin wata farfaganda ga Gaza, da kuma ba sa zuwa da abin da sojojin Isra'ila ke son su gani ko kuma su ji, da kuma take ganin ya sha bamban kuma yana tamkar goyon bayan Hamas ne. Al Jazeera ta musunta wannan ikirari tare da yin Allah wadai da wannan mataki da Isra'ila ta ɗauka, da kuma take kira mataki na ta'addanci akan kai hari kan dokar 'yancin faɗin albarkacin baki. Haɗakar ƙungiyoyin fararen hula na Isra'ila sun sanar da cewa a shekarar da ta gabata an ɗauki mataki na wucin gadi domin dakatar da dukkan watsa wasu labarai kan Isra'ila, abin da ya sha bamban da dokokin watsa labarai ga jama'a ta faɗin albarkacin baki daga dukkan wasu kafofin watsa labarai na Isra'ila. Majalisar ta faɗaɗa dokar 'yan sa'o'i kalilan bayan da gwamnatin Isra'ila ta miƙa tsarin dokar na rufe rediyoyin soji da na gwamnati a ƙarƙashin ma'aikatan ministan tsaro ta ƙasar da su ci gaba da kasancewa a rufe. Game da tsarin ministan ma'aikatar tsaro na Isra'ila, don kai ilahirin kafofin za su dakatar da aiki daga ranar 1 ga watan Maris na 2026.
A gaida Abdu Halilu. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. 2 da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Kuna tare da sashen Hausa na BBC.